Littafin Ƙabilarmu kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Muhammad bai san wace duniya yake ba, yin abun shi yake kamar ya sami wacce ta saba. Duk da ya gane wannan ne na farko, amma bai tsaya mata ba dan ta yi mugun ɓata mai rai. Kiran sallah da ya ji ne ya gane asuba ta yi ashe. A hankali ya gama abin da yake yi ya faɗi a gefe shi ma a sume. Wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode. Shashshaƙan kuka ne ya farkar da shi, kallon agogon ɗakin yayi ya ga ƙarfe 9 na safe. A hankali ya juyo da kanshi ya sauke su akan Iraj da ke kuka tana kallon shi. Hararanta yayi ya tashi tsaye. Da sauri Iraj ta kulle idonta. Murmushi yayi a zuciyar shi ya ce, "Be expecting me later." Boxer ɗin shi ya ɗauka ya sa ya fita daga ɗakin ba tare da ya kalle ta ba. Kuka Iraj ta fashe da shi tana jin wani irin mugun zafi kamar barkono a ƙasanta. Ɗakin shi ya shiga ya yi wanka ya fito ya goge kanshi da tawul. Ya zura jallabiyan shi ya yi sallah. Zama ya a bakin gado shi kaɗai ke murmushi. Filo ya ɗauka ya rungume sai kuma ya ma filon kiss. Ya ce, "I love you, my Hiraj. I am your first and will insha Allah be your last. Allah ya ƙara min son ki da ƙaunanki a raina." Tunanin jiya kawai yake yi, shekara da shekaru ya yi 'yan mata da yawa bai taɓa jin wacce ta kamo Iraj daɗi haka ba. Sai kuma ya ɗaura fuska ya kalli filon ya ce, "Ina fushi da ke, ina fushi da ita, ta ban wahala sosai. Sai an jima za mu shirya na bata magani." Kwanciya ya yi a kan gado yana ta juyi, so yake ya je ya ganta amma kuma yana son ya nuna mata fushin shi saboda kar ta ƙara irin wannan kuskuren. Gashi kuma wani irin mugun son ta na ƙara shigan shi. Da ƙyar bacci ya ɗauke sa. Wannan kenan. Iraj na kwance inda ya bar ta, tana jin lemo-lemo a ƙasanta amma ko motsi ta kasa yi saboda azaba. Wani haushi da tsoron shi take ji duka a lokaci ɗaya. Tana wurin a kwance bakinta ya bushe saboda ƙishin ruwa. Ta ji ya shigo, zama ya yi a bakin gadon yana share mata hawaye. Ganin leɓɓanta a bushe ya sa ya ɗauko mata ruwa ya ɗaura a kanta a ƙirjinsa ya bata ta sha sosai sannan ta cire kai. Maida ta yayi ya tashi ya shiga bayi ya haɗa mata ruwan zafi da sak. Zuwa ya ɗauke ta, zanin gadon da ta rufe jikinta da shi ya cire ya kai ta bayin. Kuka take yi sosai da yana gasa mata ƙasanta sosai yana hura mata fuska. Sai da ya gama ya sa mata kaya ya ɗaura ta a dadduma ta yi sallah. Ya kawo abinci a baki yake bata ta ci kaɗan ta ce ta ƙoshi. Ya bata magani da ƙyar ta sha, zai mata allura ta hana. Ɗaura fuska yayi ya ce, "Ki tsaya malama." Sai a lokacin ya mata magana. Tsayawa ta yi ya mata alluran tana ta kuka. Tsoron shi take ji sosai ba na wasa ba. Kwantar da ita yayi a dadduma. Gyara gadon yayi ya cire zanin gadon ya sa wani. Ko da ya gama ya ga ta ma yi bacci. Tausayinta ya ji ya kama shi. Kwantar da ita yayi a kan gadon ya zaunar da ita a gefe yana shafa gashin goshinta. Ita kuma Iraj ta wani gefen ɗin ta yi lamo tana tunanin irin wahalar da Momi ta bata kafin Dr. Muhammad ya samu wannan daman da ya samu a kanta. To yanzu dai ku tsaya ku ji, da mu shiga tunani, kar ku ce wai a an da baya ne. Tunani, imagine. To mun shiga kai tsaye. Tana biye da mom har suka kai side ɗinta. Falo ne babba, babban gaske, mai shegen kyau, ga kayan alatu da ƙyalƙyali. Ma'aikata ne duk da uniform a jikinsu. Kowa na nashi aikin. Gyaran muryar mom ta yi. Nan 'yan aiki suka juya suka bar falon. Mom ta juya ta kalli Iraj da jikinta ke rawa ta ce, "Ke kika ƙwace min yaro na ko?" Da sauri Iraj ta girgiza mata kai tana matsar hawaye. Mom ta bubbuga, mom ta haɗa ta da bango. Iraj za ta yi ihu mom ta ce, "Shh." Da sauri ta haɗe kukan. Ɗagowa ta yi ta shaƙe wuyan Iraj. Ta ƙwaƙulo ido waje. Mom ta ce, "Listen to me. Daga yau ko da hannunki kika bari Oliver ya ƙara taɓawa, wallahi wallahi sai na kashe ki, kin ji ko?" Iraj idanuwanta sun yi ja. Sakin wuyanta mom ta yi, ta daka mata tsawa ta ce, "Kina ji na ko Iraj?" Ta girgiza kai. Mom ta ce, "Ko hannunki kar ki bari ya ƙara taɓawa, balle har ma Ya miki kiss ko hug, bellantana ma babban aiki. Kar ki sake ki bari ku ƙara kwana a ɗaki ɗaya, kina ji na ko? Da sauri Irat ta ce, "To Mommy." Mom ta tunkuɗa ta ta ce, "Je kicin ki min plantain building da idoko soup, na baki 30 minutes ki gama." Irat cikin kuka ta ce, "Mom, menene idoko soup?" Mom ta ce, "Na your father be idokolo. Wuce ki je kicin ki dafa min, zan shiga meeting da gwamnan wife, da zarar na fito zan ci." Ta juya ta ɗau stay, shi kuma ta juya ta ce, "If you want to save your skin to in na baki shawara kar ki faɗa wa Oliver. Ina baki shawara kar ki faɗa wa Oliver ko Mr. President abin da na ce, kin ji ko? Like gaw kawai." Kuka Irat ta yi sosai. Kuka Irat ta yi sosai. A hankali ta miƙe ta shiga kicin ɗin da ta gani a buɗe. Gas ɗin kaɗai da ta gani, ba ta san ya ake kunna shi ba. To menene idokolo soup ɗin? Ta dai san plantain building shine tuwon plantain. Za ta iya yin wannan, amma to wa zai taya ta kunna gas ɗin? Duk ta yi ƙoƙari 'yan aiki su tsaya a kicin, amma sun ƙi tsayawa. Shiru ta yi ta tsaya abunta. Ji ta an rungume ta ta baya, an mata kiss a bayan wuyanta. Da sauri ta juya, ganin Muhammad ta yi yana mata murmushi, ya ce, "Baby doll, me kike a kicin?" Tura shi ta yi daga jikinta, da sauri ta koma baya. Shiru yayi yana kallon ta, ya ce, "I say, what are you doing the kitchen?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "Mom ta ce na dafa mata plantain building da idokolo soup and ni ban ma san me shi ba." Jawo ta jikin shi ya ce, "It's okay, baby doll, together we will balance the equation. Tare za mu yi girkin." Da sauri ta ƙwace jikinta ta ce, "Ni dai ka kunna min gas kawai ka tafi, bana son ta ganka." Saukar da ajiyar zuciya ya yi, ya kunna mata gas ɗin, ya zauna a kan dining ɗin tsakiyar ya dafe kanshi. Can ya ciro wayan shi ya yi browsing yadda ake dafa soup ɗin. Da sauri ya miƙe ya matso kusa da ita, hannun shi ya ɗaura a kan cikinta ya ce, "Baby, look, ga yadda ake soup ɗin nan." Tura hannunta ta yi ta matsa da sauri. Fisgo ta ya yi ya riƙe fuskanta yana kallon ƙwayar idonta. A hankali ya ce, "What with baby doll? It's like you are abandoning me." Ƙara tura shi ta yi ta ce, "Ka tafi, bana son mom ta zo ta ganka a nan." Matse ta yi a jikin bango yana mata wani irin kallo. Da gudu ta tura shi jin tuwon na ƙauri. Tsaban ruɗewa hannunta ta sa za ta cire tukunyan daga wuta. Ihu ta saka, komawa baya ta yi tana kuka. Tsaki Muhammad ya ce, "I don't know what the sick is wrong with mom." Kama hannun nata ya yi ya wanke mata a tap, ya zaunar da ita kan dining, da kanshi ya saukar da tuwon ya kwashe duk ya yi baƙi. Tukunya ya ɗaura ya yi miyan da taimakon Google, duk da miyan ba ta yi wani kyau sosai ba. Zubawa ya yi a plate ya haɗa a tire ya miƙa ma Iraj da ke kuka ya ce, "Baby doll, yi sauri ki kai mata a meeting room ɗin a upstairs, ina jiran ki a nan, ki zo mu je, kin ji ko?" A hankali ta tashi ta ɗau tire ɗin ta tafi, ya bi ta da kallo yadda ko ina na jikinta ke motsawa. Yana tafiya knocking ta yi aka ce ta shigo. Mata ne masu ji da class a zaune. First lady na kan wani babban kujera. Murmushi mom ta yi ta ce, "Kin kawo aikin kenan, ajiye abincin." Ajiye abincin ta yi a gaban mom. A hankali, "Mom, ga abinci." Ɗan murmushi mom ta yi, na san ta sa hannunta ta gutsuro tuwon kaɗan ta dangwalar da miya kaɗan a bakinta. Irat ta fara addu'a jikinta na kakkarwa. Da sauri mom ta tofar da abincin gefe, ta ɗau ruwa ta sha da gudu saboda wani azababben yaji da ta ji a miyan. Kallon Irat da har ta fara hawaye ta yi, ta daka mata tsawa, "Ni kike so ki kashe?" Ta buga tebur, "Yanzu zan yi maganin ki, Irat." Bata ankara ba ta ga mom ta ɗau miyan ta watsa mata a ƙirji. Wani ihu ta sake saboda zafin miyan. Muhammad da ke falo jin ihun baby doll ɗin shi Ya sa ya tashi da gudu ya zo stair ɗin. Faɗawa ɗakin ya ga Irat ta riƙe riganta tana kuka, duk miya ya ɓata mata jiki. Idanun shi suka kaɗa suka yi ja. A hankali ya sauko yana tafiya kamar zaki. Ko kallon Mom bai yi ba ya ja hannun Irat. Ƙoƙarin ƙwace hannun da take yi, amma ya mata riƙon ƙarfi. Mom ta ce, "Ni zan kwashe miki plate ɗin, ki dawo ki kwashe su." Juyawa Muhammad ya yi, idanun shi sun yi ja. Ya kalle ta zai yi magana, sai kuma ya yi shiru. Irat ta fisge hannunta ta zo ta tsuguna ta ɗauke kwanukan suka fita. Kicin ta ajiye. Muhammad ya riƙe hannunta ta ƙwace kallonta. Bayi ta shiga da gudu sakamakon Bayi ta shiga da gudu ta sakar ma kanta ruwa saboda yadda wurin ke mata zafi. Ta daɗe tana wanka. Daga bayi ta ɗaura tawul ɗin ta fito. Muhammad ya ɗauko kayan aiki ya zauna kusa da ita ya ce, "Buɗe na sa miki magani." Kama jikinta ta ce, "No, bana so." Riƙe hannunta ya fisge. Da sauri ta mai ihu ta ce, "Ni ka ƙyale ni, ya daina min zafi." A hankali, alhalin zafi yake mata sosai. Idanuwansa suka yi ja ya ce, "Kin san idan fatan ki ya ɗaye I will not be happy ko? Bayan ke amana ce a wajena, ki bari na yi aiki na." Zai riƙo hannunta ta ture shi ta miƙe za ta gudu. Da sauri ya riƙo hannunta ya fisgo ta jikin shi ya matse ta gam. Allura ya haɗa da hannu ɗaya. Bata ankara ba ya ɗaga tawul ɗin ya tsira mata. Bai ma ciro allura daga jikinta ba ta fara bacci. A hankali ya zare ya lulluɓe wurin. Ɗaukanta ya yi ya kwantar da ita a kan gado. A hankali ya sa hannu ya kwance tawul ɗin. Ganin ƙirjinta ya sa wani irin abu ya fara fisgan shi. Da ƙyar ya saita kanshi ya shafa mata magani a inda ya yi jajir ɗin. Bai rufe da tawul ɗin ba, ya bar ta a haka ya kunna mata AC ya fita daga ɗakin. Kukunsu ya gama abinci ya kawo mai, kaɗan ya ci ya yi shiru yana tunani. Wuraren ƙarfe 4 ta tashi daga bacci. Ganinta a haka ya sa ranta ya yi mugun ɓaci. Dama jikinta yake son kalla. Inda mom ta zo fa ta ganta a haka. Tashi ta yi sai kuma ta ji wurin baya mata zafi. Kaya ta sa ta ɗauka ta sa filo. A falo take ta zauna. A falo ta gan shi a zaune yana danna laptop. Ko kallon shi bata yi ba fu ta wuce kicin. Tsumin da Altine ta bata wanda a tunaninta juice ne, kullum sai ta banka ta ɗauka ta sha. Ta zauna a kicin ɗin ta cinye fruit ɗin da ta gani a firij, sun yi kyau sosai. Wanke hannunta dai ta fito za ta wuce ta haɗi da ta wuce ta ɗiyo ta yayi yana dariya ya ce, "Yeah, I caught you." Gashin kanta ya baje mata. "Menene haka?" Tana fushi. Ɓalla mai harara ta yi da manyan idanuwanta ta ture shi ta tashi ta shiga ɗaki. Da sauri ya biyo ta yana, "My love, menene? Me yake faruwa kike fushi da ni?" Maganan duniya ya mata amma ta ƙi mishi magana. Har lokacin magariba ta yi. Masallaci Bila ya tafi. Sai wuraren ƙarfe 10 na dare ya shigo because ya tsaya wurin dad ɗin shi. Ɗakin shi ya shiga ya yi wankansa ya fito ya shiga ɗakin ta ya ga har ta yi bacci. A hankali ta ji kamar ana shafa mata, ana shafa ta, ana tsotson bakinta. Miƙewa ta yi da sauri ta kunna wuta ta ɗaure fuska mai haka. Hannunta ya zo zai kama ta janye. Bai damu ba ya kwantar da murya ya ce, "Baby doll, haƙƙina nake so ki bani." Gabanta ne ya faɗi sai kuma ta kallai ta ce, "Ka manta abin da mom ta ce ne? Kana son tsinuwanta ya kama ka?" Dafe kanshi ya yi ya yi tsaki ya ce, "Oh, not this again, for God, baby, ki daina maganan mom." Ta ce, "I'm not her son da ba ta da right da za ta ce kar na kusance ki." Ya ƙara matsowa kusa da ita. Da gudu ta sauka daga kan gadon har tana faɗuwa ta tashi duk a ruɗe take ta ce, "No doctor, gaskiya ni dai a'a, don't even try to touch me." Kama Kama mamanka biyayya. Saukowa daga gadon yayi da gudu ta hanyar falo, taku ɗaya ya cafko ta. Matse ta yi sosai a jikinsa na rawa ya ce, "Please baby, ki bani kar na mutu don Allah." Forget about mom, dama yanzu ba addini na ɗaya da ita ba. So it's not dole na mata biyayya. Iraj ta tura shi ta ce, "You are wrong in your religion, dole ka ma mom ɗinka biyayya. Ko da kuwa boka ce, and as for now sai ta haƙura ta janye tsinuwarta sannan zan baka kaina." Fita ta yi daga ɗakin tata. Falo ta kwanta akan kujera, ta bar Muhammad a tsaye idon shi yayi ja. Ya daɗe a haka sannan ya fito falon. Kula idonta ta yi da sauri ya tsuguna a gabanta zai riƙe hannunta. Ta yi saurin janye ƙafanta. Murmushi muryar shi na rawa ya ce, "Please baby, please help me, dan Allah, I am begging you, kar na mutu." Maganar shi har zuciyarta ta ba ta tausayi. Ya shiru yana kallon ta, a hankali ya ƙara cewa, "Please." Cikin tsiwa ta tashi ta ce, "Ni ka ƙyale ni." Ai bata ƙarasa maganan ba saboda hawayen da ta gani a idon shi. Ta yi sauri ta koma ta kwanta. Share hawayen shi yayi ya ce, "Na ji, shikenan, amma please ki tashi ki je ki kwana a ɗakin ki, ni ki bar ni a nan na kwana." To, ta ce. Miƙewa ta ta wuce abunta ta kullo ƙofar kada ma ya zo ya same ta. Ɗakin shi kawai ita ma ta shiga ta yi ta kwanta abunta. A kan gado ya rasa inda zai sa kanshi, yana ta juyi, gashi Amir ya ce mai zina haramun ne, Islam ta hana. Kuka ya fara yi sosai kamar ƙaramin yaro. A haka bacci ya yi awon gaba da shi. Ta ga baya nan, ta tashi ta ga baya nan, amma kuma da ta ga akan gaskiyar da take ya sa abun bai ma wani damunta ba. Wannan kenan. Kimanin sati 2 kenan kullum abun da ke faruwa kenan. Har kuka yake ma Iraj, amma sam ta ce sai ran da mom ta janye. Damuwa ta ma Muhammad yawa, yayin da damuwa ta ma ita ma Iraj ɗin yawa. Don yanzu aikin mom ke sa ta sosai na wahala. Yau ya kama Friday, ƙarfe 8 na dare Muhammad ya shigo gidan. Zama ya yi a falo ya shiru. A hankali ya miƙe ɗakin Iraj ya shiga, ya ganta tana kwance da rigan bacci. Tsugunawa ya yi a gefenta ya ce, "My baby, please ki bani yau." Kallon shi ta yi, hawaye da cika mata ido. Ta girgiza mai kai. Kifa kan shi ya yi da gado ya hau rera mata kuka kamar ƙaramin yaro. Miƙewa tsaye ya yi ya share idon shi ya kalle ta ya ce, "Baby, saboda kin ga ina mugun son ki ne yasa kike wahalar da ni ko? Kina so na faɗa halaka ko? To ki sani duk halin da na shiga ke kika ja min. Zan je na samo wacce za ta yaye min yanayin da nake ciki. And wallahi duk randa zaki shigo hannuna, yadda baki ji tausayina ba a yanzu ba, to wallahi ke ma baran tausayin ki ba, na dai gaya miki." Jin yana nufin mace ya sa kishin Iraj ya taso mata, ita ma idonta ya cika da hawaye. Ta ce, "Kar ka tausaya min ɗin, yaushe za ka gane I am doing all this your good? Ba na son tsinuwar mamanka ta kama ka. I am doing to this because I will love you. In ma baka sani ba, yau ka sani. Ba na son ka faɗa tsinuwar mamanka ko fushinta." Cikin ihu ya ce mata, "Don't, don't, don't tell me that. Who did she think she da za ta shiga rayuwata don kawai ta haife ni?" Malam Shakuru na ce, "Oh sorry." Maman Shakuru ta ce, "To fa ɗabi'ar Kiristancin ya motsa ko? To bari matsa gefe kada ya bauje ni." Allah sarki. Ya ce, "Iraj, I say inda uwa ce ta gari da ba za ta hana ni ba saboda ba ta san menene yake going through ɗina ba." Iraj ta ce, "Baka da kunya doctor, wallahi kuma tunda ka zagi mom ko za ka mutu ba zan baka ba. Duk abin da za ka yi ka yi." Tura ta yayi a kan gado ya juya ya fita daga ɗakin yana share hawayen idonsa. Ya buga mata ƙofar fu ya fita abunsa.
Irat ta faɗi a ƙasa, ta sa kanta a cinyanta tana kuka. A hankali ta ce, "I'm sorry, my love, na ɓata maka rai, but what can I do?" Jin ƙaramin amai ya sa ta miƙe da sauri ta fita falo. Muhammad ta gani da kwalban giya a hannu, ya sha kaɗan yana amai. Da sauri ta ƙarasa wurin shi za ta riƙe shi. Ya ɗaga mata hannu. Da ƙyar ya miƙe ya buga kwalban giyan da center table. Tiles ta watse. Tiles kake ji ta fashe. Irat ta matsa baya da sauri ganin yadda yake abu kamar mahaukaci. Key motarsa ya ɗauka, a dudduƙe yake tafiya har ya fita daga ɗakin, ya shiga motarsa ya ja ya bar gidan. Wani haɗaɗɗen class gidan matan banza ya tafi. Rooftop ya shiga ya kwanta a kan gado. Wata siriruwar busasshiyar mace ta shigo tana karkaɗa jikinta ta ce, "Sir, bari na wanka na fito na zo." A gaban shi ta hau cire kaya. Kawar da kanshi ya yi ganin jikinta kamar na namiji, ba irin na baby doll ɗin shi ba. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode sosai.